Ɗan dakata ka bada minti 2 ka gane bambancin kalma na tall da kuma kalma na long. Kalma na tall yana nufin abu mai tsawo, kalma na long yana nufin abu mai faɗi, yana da tsawo amma a kwance. Kafin mu hau kan allo, muna da buƙatar ka liking wannan bidiyon, ka taya mu sharing, sa'annan kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na koyon Turanci ba ƙaƙƙautawa. Kamar yadda muke yin bayani, kalma na long ko da Hausa yana nufin abin da yake a tsaye mai tsawo zuwa sama. Abin da yake nufi long shine mai faɗi a ƙasa daga nan gefen zuwa can, abin da yayi faɗi shi ake ce mishi long. So bambancin kenan, mun fahimta? Tall shine dogo sama, long kuma daga ƙasa yana tafiya ɗayan gefen, shi ake cewa long. Mun gane? To misali idan aka tambaye ka wai shin the building is, ma'ana ginin yayi, gini ai yana tasowa ne daga ƙasa zuwa ina? Zuwa sama. Ma'ana to gini yana da tsawo ne ko kuma yana da faɗi? Sai a ce ginin yana da tsawo, kaman gini mai tsawo, sai a ce the building is tall. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Gini ɗin yana da tsawo saboda gini daga ƙasa yake tasowa sai ya je ta sama. To don haka tsawo yake yi. The building is tall. Za mu zaɓa a cikin wannan tall ko kuma long. To a yayin da aka ce the road is, ma'ana hanya ɗin yana da, za a ce hanya na da tsawo ne ko kuma hanya yana da faɗi? Hanya tunda ya kasance a kwance yake a ƙasa a shimfiɗe, sai ya zamto yana da faɗi, yana da faɗi a kwance kenan. To ba za ka ce mishi tall ba, sai ka ce mishi long. Hanya ɗin ya yi nisa, nisa, long. Muna gane wannan? Muna gane wannan? To idan mun gane wannan, a yayin da aka ce the man is, ma'ana mutum ɗin, mutum yana yin tsawo ne ko kuma yana yin faɗi ko nisa? Don haka kai tsaye mun san cewa mutum daga ƙasa yake yana tasowa yana yin tsayi, don haka sai a ce the man is tall. Wai muna ganewa? Kar dai ku manta ku liking wannan bidiyon sannan ku follow wannan page ɗin. Sai na ƙarshe, the meeting is, ma'ana tattaunawan yayi. Wai shin idan ana tattaunawa, tattaunawa yana yin tsawo ne ko kuma tattaunawan yana yin nisa? Ana cewa tattaunawa yayi tsawo ne ko kuma ana cewa tattaunawa yayi nisa? Don haka a comment section sai ka zaɓa mana tall ne ko kuma long. Wannan na ƙarshe sai a rubuta mana. Wannan shine zauren mu koyi Turanci. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu, sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.